Wata baiwar Allah ana ba da labarinta, ta auri wani mutum mara kirki a lokacin kafin ya zo ya zama mutumin kirki. Yana cutar da ita, yana kausasa mata lafuzza, yana auna mata 19 ta tsiya. To mahaifinta ya rasu, ita matar, amma mahaifiyarta tana nan. Shekara 1, shekara 2, shekara 3, a wannan yanayin na kullum ta kawo kuka wajen mahaifiyar. Sai da aka kai shekara 10 a haka, ba ta taɓa dawowa cikin hayyacinta ta ce bari in zube a gaban Allah in ta roƙon Allah ba. Kaga kamar wanda kullum a majalisa zai ta faɗan matsalolinsa kenan, amma in ya ja ya sa giyar bacci da ƙarfe 11 sai asuba. Hawa bawan Allah, kana da buƙatu kana bacci har asuba. Masu hikima suke cewa ka yi mamakin mutum biyu, ka ji mamakin mutumin da buƙatu da matsaloli suka yi masa yawa kuma ya kwanta tun farkon dare har asuba yana bacci. Sannan ka ji mamakin wanda Allah ya saukar masa da ni'imominsa mabambanta, shi kuma ya kasa tashi cikin dare ya gode ma Allah. Kaga dole dai kowa ya tashi kenan. Wanda bai tashi ba ka ji mamakinsa. Kana cikin gidanka cikin ni'ima, katifarka mai daɗi, ga AC, ga abin nan, ka kasa tashi minti, ka tashi minti 5 10 kai ma Allah, ka yi tsaya a gaban Allah ka gode masa. Kai ko duk ma ni'imar ta ci gaba, ai sai ka abin nan. A taƙaice wancan baiwar Allah har ta kai shekara 10 a haka. Wata rana sai mahaifiyarta ta kwanta ciwon ajali, sai yarinyar matar kenan sai ta faɗi a jikin mahaifiyarta, sai tana cewa ya umma ila man ashtaki idza mutti, ya mahaifiyata ina zan kai kukana idan kika mutu. Kin kaga ta samu matsala a wani babi. Inna waliyyi Allahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Ta kai kukanta wajen tana ganin kawai abin mahaifiya ita ce kaza kaza da sauransu. To mahaifiyar ta fi ta sanin Allah, sai ta ce mata ya wance, ki kai kukanki zuwa wajen wanda asali shi ya kamata ki kai kuka wajensa ba wajena ba. Idan na bar duniya, in kin samu dama ki riƙa zuwa nan gidan, ki samu wasu mintoci na ganawa da Allah, daga shi sai ke ki roƙi Allah ki kai kuka wajensa. To dama tsakanin gidansu da family house ɗin, gidan mijinta da family house ɗinsu ba nisa. To sai ta dinga ɗan fitowa, ta ɗan je ta yi ibada, ta yi abin nan, ta samu conducive atmosphere haka, yanayi mai kyau. To akwai ƙanne da 'yan uwan mijin, su ma suna taya shi auna mata muddai na rashin mutunci, suna cutar da ita su ma. To da suka ga tana yawan fita, kawai sai suka raɗa ma ɗan uwansu cewa wance fa tana yawan fita, muna ganin muna tuhumar mutuncinta ma, mutuncinta ya tafi, tana wani abu ne shi yasa take yawan fita. Kaga cutarwa akan cutarwa. Wanda baya son ka ba zai barka ba. To baiwar Allah nan kullum sai ta zo a ɗan gefe a cikin gidansu ta kabbarta sallah, ta yi ibada, ta yi ibada. To mijin bayan ya ji wannan labari sai ya kafa mata tarko, ya ga ina take shiga, har ya gane gidansa take shiga. To da ya gano tana shiga gidansu, gidansu take shiga, sai shakkar ta ƙaru, ma'ana ta ƙi zuwa ko ina ne, bari ta je family house, a nan ne za ta sheƙe ayar kenan, tunda haka aka faɗa masa. Me zai faru? Sai ya samu ya yi dubara ya riga ta shiga gidan lokacin da yake tunanin za ta zo, ya zo ya ɓoye. Baiwar Allah ta zo ta sanya abin sallarta, ta yi alwala, ta kabbarta sallah. Da ta kabbarta tana halin sujada, sai tana ganawa da mahaliccinta. Ya Allah, kaga abin da wane yake mu, Kaga cutarwar da ake yi, kaga kaza, kaga kaza, kaga kaza. Ta gama, ta ɗaga hannu, ta yi ta zuba addu'a. Saboda tsabar ganawa da Allah har ta manta da ina take, ta dinga kuka, tana faɗan magana ma za a iya ji. Kaga ɗan uwansa abin da suke mu. A lokacin sai wannan mutumin ya ce, yanzu ashe abin da nake ma wannan baiwar Allah ya kai cutarwar har a ce ta zo tana zubewa a gaban Allah, tana faɗa, tana kai kuka na zuwa ga Allah. Cikin hanzari sai ya fito, sai ya zo ya dafa kafaɗarta, sai yake ce mata, ina shaida ma wanda kika kai kuka na wajensa cewa daga yau sa'akunu laki aban wa akuna laki umman wa akunu laki akhan wa akunu laki qariban. Zan zama miki daga yau uba, zan zama miki uwa, zan zama miki ɗan uwa, zan zama miki kuma makusanci wanda zai ɗebe miki kewa ya fitar da ke daga cikin damuwarki. Ya ɗauke ta suka dawo gida. ‘Yan uwansa suka rasa me ya faru, suka ga yanayi ya canza. To saƙon yana ƙarshen ƙisar, bari mu tsallake mu je can ƙarshe. Randa wannan abin ya kwaranye ya ƙare, ikon Allah, da ta kwanta bacci sai ta yi mafarki. Kun san mafarkin da ta yi? Sai ta ji ana ce mata, baiwar Allah, shekara 10 kina kai kukanki zuwa ga wani Allah baki samu mafita ba. Yanzu da kika koma ga Allah, gashi Allah ya baki mafita.